A Najeriya, 'yan bindiga sun kai hari inda suka saci mutum sama da 50 a jihar Katsina.
Sun shiga Mai Kuwa misalin ƙarfe 9:30, sun kashe mana mutum huɗu nan take, sannan sun kwashi maza da mata da 'yan mata da matan aure da ƙananan yara mutum 53. Muna cikin tashin hankali.
To a jihar Kebbi ma a Najeriya, wasu 'yan bindiga sun kai hari inda suka kashe mutane da dama.
Ko dai waɗannan mayaƙan na Lakurawa ne ko kuma barayin daji. Suka zo suka harbe wajen mutum 13. Akwai gawawwakin mutane 10 da aka kai babban asibitin garin Abuja.
Mazauna yankin Funtuwa a jihar Katsina ne suka ce 'yan bindiga sun shiga wasu ƙauyuka inda suka kwashi mutane sama da 50 da suka hada da mata da yara ƙanana. Maharan sun kuma kashe akalla mutum shida inda suka kuma sake kai wani hari a yankin ƙaramar hukumar Ɗandume. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari na bakin ciki ya faru ne ga al'ummar waɗannan yankuna a daren Asabar zuwa safiyar Lahadi har zuwa Lahadi da rana tsaka. Malam Ya'u Cibauna da ke garin Layin Gara na ƙaramar hukumar Funtuwa ya mini ƙarin bayani.
Layin Gara kusa da Funtuwa, inda waɗannan 'yan ta'adda suka zo misalin ƙarfe 10:30 na dare suka yi ta'addanci, suka kwashe mana mutum 11, mata biyar, maza shida. Suka je wani gari da ake ce ma Mai Kwama, Dan Duma Local Government ne. Sun shiga Mai Kwama misalin ƙarfe 9:30, sun kashe mana mutum huɗu nan take, sannan sun kwashi maza da mata da 'yan mata da matan aure da ƙananan yara mutum 53. Sun kashe mutum biyu daga cikin 53 da suka tafi da su can. Sun kashe wani dattijo ɗan shekara 77, sun kashe wani yaro matashi ɗan shekara 25 a garin Mai Kwama.
Zuwa yanzu kamar kun tuntuɓe su ko kuma su sun tuntuɓe ku?
A ba abin da aka magana da su. Wannan labari ya zo mana cewar waɗannan mutane mutum biyu an gansu a daji, wanda ko sun kansa iya aka harbe suka bar su nan. Sai aka tabbatar da cewa an kashe su. Sai an yi ittifaki abin da suka tafi wanda ke hannun su yanzu mutum 51.
Kun sanar da hukumomi?
To ai hukumomi sun ji abin da ake ciki, domin ana cikin tashin hankali a yankin nan namu gaba ɗaya. Tsakanin Layin Garin nan da Funtuwa cikin minti 2 zaka shiga Funtuwa. Hukuma muke kira, muna kiran gwamnati, muna kiran gwamna Malam Dikko Umar Radda, yana iya ƙoƙarin shi. Saboda muna cikin tashin halin nan. Maganin da nake maka, idan ka bi hanyar nan ta Mai Kwama, hanyoyin ne mana Funtuwa, idan ka har garin dan adam, ƙananan yara da matan aure suna fito ana da su a ƙasa. Wannan sai kuka. Muna cikin tashin hankali. Yanzu akwai garuruka guda biyu, ina tabbatar maka ba shiga garin.
Mustapha Abdullahi shine mai garin na Layin Gara, ya sanar da ni cikin yanayin da jama'a suka tsunduma bayan kai wannan hari.
Wallahi 'yan ta'adda ne cikin dare suka zo kawai suna iwace iwace suka ibi mutanenmu, don ma Allah ya sa ma wasu sun kuɓuta, da sun ce mana da mutum ya kai 30 mu ma haka kamar yadda suka mai koma din.
Yanzu wane yanayi ake ciki?
Ana yanayi na rashin jin daɗi, mutane dama ba abinci, ba kaza ba kaza, ga ba tsaro, gwamnati tana ji tana gani wani abun ba a yi mana. Sojoji ma yadda ake turowa mu ba mu samu gatan da a turo mana su ba. 'Yan sandan da suka zo idan suka wuce suka wani gardawa. Muna kira ga gwamnati da taimaka wa mutane. Akwai doma ta gidan Isan Gona, misalin 12:40 da wani abu ake gaya mana suna cikin garin. Har sun kashe mana wani dan uwa ma a cikin garin. Yanayi dai ba daɗi, inda zaka bi hanyar kai in dai mutum yana da sauran imani ko yake sai yayi kuka. Saboda yanayin tashin hankalin da zai gani, ƙaramin yaro dan shekara 3 kaga an jawo shi ana tafiya da shi a hannu, ai dole kai kuka. Ga kaya akan mace, ga kaya a hannunta, ga yara a hannunta, ai dole kai kuka, ba abun hawa. Haka ake ta fama, sai dai muna fata Allah ya yi mana. Shugabanni sai su kula su gani, Allah ne ya ba su kiwon mu, in sun kula da mu su suka sani, in ba su kula da mu ba akwai ranar da za a yi yau mutubular sara'ir.
Daga ɓangaren kakakin hukumar 'yan sanda na takatsin da na tuntuɓa ya sanar da ni cewa zuwa yanzu suna bincike kan wannan lamari. Lamarin tsaro a jihar ta Katsina ya zama wani karfen kafa mai kangi da kowane ɓangare ke kuka da shi, duk da ƙoƙarin da hukumomin jihar suke yi wajen ganin sun saka waigi kan wannan lamari.
To can ma a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, rahotanni kansu a wasu hare-hare da wasu 'yan bindiga suka kai a wasu garuruwa biyu a jiya Lahadi. Lamarin ya faru ne a yankin ƙaramar hukumar Augi, ɗaya daga cikin yankunan da ake cewa mayaƙan Lakurawa na da wato Lakurawa na da sansani. Ko da yake kawo yanzu ba a tabbatar da ko su wane ne maharan ba. Ga dai ƙarin bayanin da Jamil Gulma, wani ɗan jarida a yankin da ya bibiye lamarin, ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Abin da yake faruwa, waɗansu mutane ne dai ɗauke da makamai da ake saran ko dai waɗannan mayaƙan na Lakurawa ne ko kuma ɓarayin daji. Suka shigo wani ƙauyen Garu da yake a ƙaramar hukumar mulki ta Augi, suka tattara shanun mutanen gari da kuma na Fulani, kamar yadda bayanai na tattara. Sai suka bi ta ƙauyen Morai.
Sai suka je can suka kashe mutum shidda suka wuce. So bayan sun wuce sai 'yan sa kai ɗin suka yi gangami suka bi su. To da suka bi su sun bi hanyar Bagiza, ashe sun yi musu kwanton ɓauna. To nan ne kuma suka zo suka kashe wajen mutum, suka harbe wajen mutum 13, kamar yadda bayanan da na tattara daga baya-bayan na suka zo. Akwai gawawwakin mutane 10 da aka kai asibitin babban asibitin garin Augi.
Duka wannan abun ya faru ne a cikin yankin ƙaramar hukumar Augi kenan?
Eh, duka a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Augi ne.
Ya yawan faruwar irin waɗannan abubuwan yake a nan yankin na Augi?
To maganar gaskiya abin yakan faru ne jefi-jefi, bayan kwana ɗaya, biyu, uku zaka ji an kai hari, amma harin a su 'yan Lakurawa ɗin ba sa kashe mutane, sai dai duk lokacin da mutane suka yi yunƙurin karɓan dukiyoyinsu ko kuma yunƙurin hana waɗannan ɓarayin tafiyar dukiyoyinsu, lokacin nan ne zaka ji an yi harbe-harbe na mai kan uwa da wabi, ko kuma idan suka bi su za su yi musu kwanton ɓauna.
Me hukumomi ke cewa ko kuma wani mataki suka ɗauka dangane da wannan al'amari?
An ga jiragen sama guda biyu suna kai komo, sai dai bayanin da na samu wajen shi ɗaya daga cikin wanda abin ya faru a ƙauyensu ya ce to jiragen shawagi kawai suke yi, ba wani harbe-harbe, ba wani abu da suka yi, illa dai sun biyo kawai suna zagayawa kuma sun wuce.
Me su waɗanda abin ya faru kan idon suka gaya muku dangane da kamannin waɗannan maharan?
Gaskiya sun ce mutane ne suke ɗauke da manyan makamai kuma a ƙasa suke, ba su zo da babura ba, don koda sun zo da baburan sun aje su wajen gari. Kuma da yake kwanton ɓauna suka yi musu cikin jeji, so kaga ba za su iya gane cewa sun zo akan babura ne ko kan wani abin hawa ba. Sai dai kuma yanzu haka dai ana nan dai ana zaman ɗarɗar a yankunan saboda tunanin ƙila ko wani abu zai iya koma faruwa.
Jamil Gulma kenan, wani ɗan jarida a jihar Kebbi.